Ita kuwa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, ta fara mataki na biyu ne na aikin rijistar masu zaɓe a faɗin Najeriya bayan kammala mataki na farko a hukumance a ranar 10 ga watan Disambar 2025. Aikin ya fara ne daga ranar Litinin, inda hukumar ta baiwa 'yan Najeriya damar yin rijista ta intanet ko ta hanyar gaba da gaba a cibiyoyin rijistar zaɓe da aka keɓe. INEC dai ta fara rijistar zaɓe ne a intanet a ranar 18 ga watan Agustan 2025. Wato ta fara rijistar gaba da gaba kuma a ranar 25 ga watan Agustan 2025 ɗin da ta gabata. A matakin farko, mutum 9,891,801 ne suka fara rajista ta intanet, daga cikin mutane 2,572,054 ne suka kammala rajistar tasu gaba ɗaya, inda mutum 1,503,832 su ma suka kammala ta intanet, yayin da kuma mutum 1,068,222 wato suka kammala ta gaba da gaba. Sai dai hukumar ta jaddada cewa za a ci gaba da dakatar da aikin rajistar zaɓen ne a jihar Anambra da babban birnin tarayya Abuja, saboda wato wasu muhimman ayyukan zaɓe da ke gudana. Gwamnatin jihar Gombe ta haramta sana'ar jari bola a dukkanin faɗin jihar bisa dalilan tsaro. Gwamnatin ta amince da matakin ne bayan taron majalisar tsaro na musamman tare da manyan jami'an tsaro a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Muhammad Inuwa Yahaya, domin nazarin sabbin ƙalubalen tsaro da faruwar wasu abubuwan da suka tayar da hankali a jihar. Ga rahoton wakilinmu Imrana Suleiman Mai Kanti.